النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم. قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وإن الله لا يضيع أجر المحسنين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ya ba mu iko muka halarto wannan ƙofar gida ta Alhaji Baba Kafinta don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan. Yau 5 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 6 ga watan 4, miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam 2022. Mun haɗu wannan ƙofar gida ta Alhaji Baba Kafinta. Muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna, kuma zuriyar shi da suka taso suna koyi da irin aikinsa, kada Allah ya gajiyar da su, Allah ya tara mu da mu da su cikin rahamarsa. Mun haɗu wannan ƙofar gida ne don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin karantawa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda a Sheikh Ismail Idris ya kafa. Muna fatan Allah ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda tafsirin da ya rubuta ne muke amfani da shi, muna fatan Allah ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Malamai da suka yi kira zuwa ga addinin Musulunci a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya na musulmi, da musulmi da suka rasu tun zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa yau, muna fatan Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya tara mu gidan aljanna baki ɗaya. A Sheikh Sani Yahaya Jingir da shi da abokan aikinsa tun daga matsayi na reshe har zuwa na ƙasa a kowane ɓangare, muna fatar Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da imani, Allah ya taya musu cikin al'amuransu, Allah kada ya basu da dubara kansu. Duk wanda ke taimaka ma wannan addini da damar da Allah ya bashi, damar nan ta ilimi ko ta dukiya ko ta mulki ko ta ƙarfi, muna fatar duka Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya mu da cikin al'amuranmu, Allah kada ya ba mu da dubarar kanmu. Muna addu'a ga shugabanni tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, muna fatan Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da niyoyinsu na alkhairi, Allah kada ya ba su da dubarar kansu, Allah ya iya musu, Allah ya ba su iko su yi muna adalci. Muna tawassali da ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya kawo muna zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashen duniya na musulmi baki ɗaya, kuma Allah ya biya ma kowa bukatarsa ta alkhairi. Marasa lafiya daga cikinmu waɗanda suke kwance a cikin gidaje da waɗanda suke tafiya da rashin lafiya da waɗanda suke kwance a asibitoci, muna fatan duka Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa ya zama kafara ga laifukanmu da suka gabata. To alhamdulillahi, in ba manta ba muna cikin suratul Namli, kuma mun sani surar tana karantar da mu karkatar da zukata zuwa ga Allah mahalicci. Ko da Allah ya kaddara mutum an cusa masa cinkayen wani abu ko kuma ya yi mahalkin wani abu, Ba zai je zartar da shi ba sai ya auna shi da shari'a. In ya ga ya dace da shari'a, sannan ya aikata. To, abinda sura take karantar da mu kenan. Sai aka kawo muna kisoshin annabawa guda biyar, aka kawo su a taƙaice don an duba wasu surori za a same su cikakku, don a nuna muna yadda zukatan suke komawa zuwa ga Allah. Duk yadda mutum ya kai ga ƙarfin mulki, ya ce kuma zai tashi ya faɗa da manzo da Allah maɗaukin sarki ya aiko, ko zai tashi ya faɗa da addinin Allah, to daga ƙarshe in ya hito, ya yi hito na hito da bayan ya yi na dukiya, ya yi na baki, to lokacin da ya hito ce zai yi na ƙarfi, na makami, to a lokacin za su yi hito na hito da Ubangiji. Kamar yadda muka karanta yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna ya hito zai yi faɗa da ƙarfi na makami, daga ƙarshe sai Allah ya takaita al'amarin, sai ya halakar da shi da shi da jama'arsa. To sai ga kuma kisa ta biyu da za mu muka shiga muka fara ta jiya akan Annabi Sulaiman da Annabi Dawudu alaihi salatu wassalam. Shi ma za mu lura da wato in dai bawa ya mai da al'amuransa zuwa ga Allah, to Allah zai ruwa ya tsaki cikin al'amarinsa. To mun kwana aya ta 16 ko? Za mu tashi aya ta 17. To shine Allah maɗaukin sarki ya ce me?
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
To mun yi bayani, shi Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, Allah ya hore masa tsuntsaye da dabbobi da aljannu, duk yana jin maganar da suka yi, kuma Allah ya hore mai su sai yadda ya gabatar a kansu. A shi shaidanin aljani, in ka ba shi wani aiki ya yi, in ya yi aikin nan ya gama, in baka shagaltar da shi da wani aiki ba, sai ya baro maka wani aiki, yana iya rusa maka wancan da ya yi. Kaga ya mai da aiki ƙasa. Kamar yaro ne, akwai imla'il farag na yaro a wurin tarbiyya. In yaro ya kai wani matsayi, ya kai irin teenagers haka, irin ɗan shekara 17, 18 zuwa 19 haka, in ya ɗauko wasu ɗabi'u, in ba a tare shi da wuri ba, to in ya sarku da wani ɗabi'a, to daga baya yana da wahala a raba shi da irin wayannan ɗabi'un. Don haka ake son imla'il farag, cika musu lokutan da ba su da wani abu da wani aiki. In ka zo ka ɗauki, in ka zo ka sake ma yaro lokacin da ya kamata a ce ya shagaltu da wani abu na addini ko wani abun nan, ka ƙyale shi, to sai ya je ya jawo ma kanshi wani aiki na daban. In ka ƙyale shi baka sa shi aiki a wannan lokaci din ba. Shi na sa yanzu mu can shiyoyinmu, makarantunmu na islamiyya ko makarantunmu na boko, mafi yawanci mun mai da su sai karhe 5 ake tashi. In aka zo da sahe da karhe 8 a yi karatun boko zuwa karhe 2. In aka gama daga nan kuma a kama karatun har da tahzibi da sauransu dai har zuwa yamma. Amma akan koya ma wayansu mata ne, a koya musu yadda ake yin miya, ko yadda ake yin tuwo, ko yadda ake ɗinki, ko yadda ake abubuwa dai haka. Saboda mi? Lokacin da suka gama karfe 5 ɗin nan suka koma gida, to suna zuwa lokacin zuwa islamiyya yayi kuma sai a yi makarantar islamiyya. Ko da za a dawo yamma ta riga ta yi, ba inda za a. Ko kuma in akwai karatun daren kuma sai a je a ci gaba da tusawa na dare. To ina lokacin da zai je ya bi wasu yara har ya kwaso wasu ɗabi'u marasa kyawu? To haka shi ma, yadda ka san aljani, haka shi ma yaro yake. In dai baka cike mai lokuta na faraga ba, to shi kuma zai kago ma kanshi wani aiki na musamman. Daga ƙarshe ko da zaka ankara ya riga ya yi ƙarfi ciki, kuma in kace zaka tankwasa shi, to sai a samu matsala. To Allah ya ba mu dacewa. To haka su ma aljannu suke. In dai ka shagaltar da su da wani aiki lokacin suka ga cewa sun samu dama, baka kuma shagaltar da su da wani ba, to in ba ya hankali ba, wanda suka yi da shi za su ɓata, sai su kago wani. Shine nake gaya muku, wasu malamai na cewa ɗan adam in ya samu wadata ba addinin Allah tare da shi, to yana komawa kamar aljannun nan ne. Aljannu ne sun yi gini, sun yi gidan sama wajen kusan hawa 10 sha wani abu, sun ƙawata shi, Sun sa mai ilatir, sun sa mai ruwa, sai su saurari Annabi Sulaiman. In ba su ji ya ce musu komai ba, sai su rusa su sake wani. Sai da suka shekara suna wannan wahala, ba su san cewa ya rasu ba. Sai daga baya da gara ta ci sandar shi, sai suka ga ya faɗi. Sai suka gane cewa Allah kanu ya alamun gaiba ma labisu fil azabil muhin. Saboda haka to haka dan adam yake, shi ma in bai gane addinin Allah ba ya samu wadata, to daga ƙarshe zaka tara shi ma haka rayuwar shi za ta dinga tafiya. Sai ya gina gida, ya gyara shi, ya sa mai ilatir, ya sa famfo, ya sa komai. To in ya je ƙasar waje ya ga wani tsarin gini, sai zo ya ce wannan yake son ya rusa ya sake yin wani a wurin, madadin ya sayi wani hegi can wanga ɗin a ƙaru da shi, sai ya ce a wurin yake so ya yi wannan tsarin ginin kuma. Allah ya sauwaka.
Amin.
To haka aljannu suke. To Allah ya hore ma Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam wayannan abubuwa gaba ɗaya, yana jin magana su da komi da komi, yana sarrafa su kuma yadda yake so. Shine Allah ke ba mu labari, ya ce wa hushira li Sulaiman junuduhu min aljinni wal insi. Sai aka tara ma Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam rundunarsa na mutane da aljannu, wa ɗairi da tsuntsaye, domin yana tafiya har da tsuntsaye suna zuwa su yi inuwa akan wuraren da yake tafiya. Kamar yadda muke ganin sarakuna sun fito za a sa musu lema ana kare su. To haka Allah ya hore mai wayannan tsuntsaye din. Fahum yuza'un, suka wayi gari ana tattara su, sai bayan an tattara su an tsara su, sannan a sa su gaba kuma sai a tafi in ya hito ran gadi. Kun kusan da ko sarakuna suna irin wannan, musamman ga lokacin sallah, za ka ga an yi kwalliya, an hawo dawaki ne, masu hawan dawaki, masu hawan wasu abubuwa daban. Da har lokacin da ma akwai alfadarura ana amfani da su, za ka tarar da wayansu ma alfadari za su hau, sai a abun nan a yi kwalliya da tsarin abubuwa, a sawo mutanen ma za a kakkasa su kashi-kashi yadda za a ɗauki hankalin mutane. To in ya hito zai je ran gadi, sai an yi wannan tsarin shi Annabi Sulaiman, sannan daɗa a kama hanya a tafi wajen ran gadi. To me ya faru?
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Na'am. Allah maɗaukin sarki ya ce to bayan an tattara jama'a an tsara su, Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam ya fito zai je rangadi, yana tafiya hatta iza atau ala wadin namli, har ya zo wurin wato gandun tururuwa inda take da gida. Ita tururuwa tana da tsari kamar yadda ɗan adam yake da tsari. Yadda kasan ɗan adam na tsara abun nan nashi, haka su ma suke da tsari su tururuwa. Kuma wasu malamai na cewa inda duka ga tururuwa ta hito gidan mutum, to alama ana cin halas a gidan, domin ba ta hitowa wurin da za ta ci abin da ba halas ba. Saboda haka kaka ga ta hito gidanka ka ce bari ka je ka sa mata wuta ko ka sa mata wani abun nan, alamu ana cin halas a gidanka kenan. To sai ya fito har sai da ya kusa kai inda gandun ita tururuwar take, inda take hita suna tana da sojoji da duk da yadda kasan ɗan adam na da tsarin mulki da sauransu, ita ma tururuwa tana da irin wannan tsari din. Akwai wanda suke kulawa da jama'a tururuwa din, in wani ya samu hadari ko ya kare ko ya yi abun nan, akwai wanda za su ɗauko shi su dawo da shi, kamar da yadda kasan yan agaji na yi. To su ita ma tana da irin wannan tsari. To da ya hito yana ran gadi din, sai da ya kai kusa da inda gidan tururuwan yake. An ce a Ɗa'ifa ne, a Ɗa'if ne, wasu ka ce a Sham dai ne. Kun san dama inda ita wannan sarkanya ɗin Balkisu take a ƙasar Yaman ne. Yaman kuma dama tsakanin Yaman da Madina ba su da abun nan, duk cikin ƙasar Saba'i ne wurin yankin abun nan. Mutanen Madina mutanen asalinsu mutanen Yaman ne, Ausi da Hazraj asalinsu mutanen Yaman ne. Don haka su ne suka taru suka zo suka gina garin Madina. Ina fatar an gane. Saboda haka to duk kusa da juna suke a nan wurin. To an ce wannan wurin inda gidan tururuwa yake a Ɗa'ifa ne ko kuma a Sham ne.
Ina fatar an gane. To lokacin da ya taso ya kusa kawo a wurin wannan gidan tururuwa din, sai ita tururuwa sarauniyar sai ta bada umarni ga sauran tururuwa din. Qalat namlatun, sai ai ta wannan tururuwa, hiya mamlakatun namli, ita ce wato sarauniyar tururuwa din. Lamma ra'at jundu Sulaiman, yayin da ta hango rundunar Annabi Sulaimanu ta doso wannan wurin gidanta, sai ta ce: "Ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum, ku shiga masaukanku, la yahdimannakum Sulaiman, kada Annabi Sulaiman ya zo ya tattake ku, ay yaksurannakum, ya kakkarya ku, fa yuqda alaikum, ya karar da ku, wa junuduhu, da shi da rundunarsa, wa hum la yash'uruna, alhali ko daga jikinsu ba su ji. Kaga mutum da ya zo ya taka tururuwa, ya san abin da ya yi ne? Yanzu tsakanin hitowa ka gida zuwa nan, cinnaka nawa ka taki? Ha? Ka san iyakarsu? In ma ka biyo gidan tururuwa ka taka, kila baka san iya wayanda ka murje ba. Wata tana ta kuwa, tana ta kuwa, baka ma sani ba. Kana iya zuwa ma ka yi tsaye a bisa, baka san kayi ba. Kuma Allah bai kama dan adam da irin wayannan abubuwa. Inda ana kama mu da irin wayannan abubuwa, da rana guda wace irin banna kai? To duk irin wayannan abubuwa da zamu yi cikin sani, Allah bai kama mu da su. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, har dai zuwa. Allah ya muna rangwame irin wayannan abubuwa. In ba haka ba, in aka kama mutum koda da irin wayannan laifuka, ina zai tsira? To Allah ka kara muna rangwame. Saboda hakan ga ta ce masu: "Ku je ku shiga ku ɓoye a masaukanku, kada Annabi Sulaiman ya wuto da rundunarsa, ba su sani ba, su tattake ku, ku kakkarye, ku lalace daga ciki. Saboda haka ku je ku ɓoye." Ta ba ainihin wayannan abun da ita shugaban ta ba da umarni, ta ba da umarni a je a sanar da sauran duk su dawo su zo su ɓoye. Wanda ya je neman abinci ko wani abun nan, duk a dawo tukun, sai wayannan rundunar sun wuce sannan a hita a ci gaba da abun da ake yi. To me ya faru?
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
To kamar yadda na gaya muku cewa shi Allah ya hore mai jin sautin dabbobi ne, tsuntsaye ne, kwarin ƙasa ne, duk Allah ya hore mai jin sautin wayannan abubuwa da aljannu. Sai iska ya ɗauko mai wannan maganar da ita wannan tururuwa ta bayar da umarni a gaya ma wa'yancan 'yan uwanta su ɓoye, kada a zo a murje su. Ko da abun ya zo mai, iska ya kawo mai sautin, fatabassama zahikan, sai Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam sai ya yi murmushi, daga ƙarshe sai ya ƙare da dariya, min ƙauliha, daga magana wannan sarauniya ta tururuwa. Ina fatar an gane. Wa qad sami'ahu min salasati amyal, ya ji shi tun yana mil 3 da zuwa wajen gandun ita tururuwa din. Ya iska ya ɗauki sautin ya kai mashi, ya ji cewa tana ba da umarni sauran abun nan nata su dawo kowa cikin gida a ɓoye, kada shi Annabi Sulaiman da rundunarsa su zo su take su ba su sani ba. Mil 3 iska ya kai mai labari. Hamalatu ilaihi rihu, iska sai ya ɗauko abun ya kawo masa. Fa basa jundahu hina ashrafa ala wadihim, sai sa aka tare rundunar ta mutane da aljannu din a lokacin da aka kai kusa da inda ainihin gandun ita wannan tururuwa yake. Hatta dakhalu buyutahum, har sai da suka gama shiga gidansu gaba ɗaya, sannan ya ce to mu tafi. Ba a san ko menene ba, tunda shi ya ji maganar ta, ya ji irin uzurin da ta kawo. Ina fatar an gane. Wa kana jundahu rukubanan wa mashatun, kuma cikin rundunar nashi akwai waɗanda yake bisa ga abun hawa suke, akwai waɗanda ke tafiya da kafa, fi hadha sayri, a cikin wannan tafiya da suke yi, tafiyar dare. Wa qala, da ya ga irin wannan ni'ima da Allah ya yi masa, sai ya dawo kuma zuwa ga Allah. Don dama ba zikirin da Allah ya yi buƙata irin ka tuna da Allah wurin umarninsa ko wurin haninsa. Wannan shine mafificin zikiri. To yana ganin wagga ni'ima da Allah ya masa, ga tururuwa ta yi magana mil 3, Allah ya kawo mai sautin ya ji, Kuma ya tare rundunarsa, ba a kashe kowace ko guda daga cikinsu ba. Sai ya yi addu'a ya ce, wa ƙala, sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji, auzi'ni, ka cusa mini, an ashkura ni'amataka, in gode ma ni'imarka, allati an amta alayya, wadda ka yi a kaina, wa ala walidayya, da kuma ni'imar da ka yi akan iyayena, Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, wa an a'amala salihan tardahu, kuma ka cusa mini in yi aiki nagari wanda kake yadda da shi, wa adkhilni bi rahmatika, kuma ka shigar da ni da rahamarka, fi ibadika salihin, cikin bayinka nagari, a cikin inda ka shigar da su gidan aljanna, ni ma ya Ubangiji ka shigar da ni cikin wannan ni'ima, domin cikar ni'imar Allah shine shiga gidan aljanna. Ina fatar an gane, inda ka shigar da annabawa da masoyanka. Na'am.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
To da yake Allah ya hore mai magana da tsuntsaye da sauran dabbobi da aljanu da mutane, to yakan kuma in ana cikin rangadi yakan zo yana binciken rundunarsa, kowane ɓangare, na ɓangaren mutane ne, ɓangaren aljannu ne, ɓangaren dabbobi ne, ɓangaren tsuntsaye ne. To da ya zo yana rangadi wurin tsuntsaye sai bai ga alhuda-huda ba. Shi kuma alhuda-huda shi ke ba da labarin inda ruwa yake. In an zo wurin tafiya aka ga lokacin ibada ya yi, sai a nemo shi. Shi zai zo da wannan cinin bakinsa, sai ya sa duk wajen ruwa yana duddubawa, inda ruwa yake sai ya nuna nan ruwa yake. Sai Annabi Sulaimani, tunda an hore aljannu, sai ya sa su su zo su gino, sai a hitar da ruwa, sai a zo a yi alwala, a yi tsalki, duk abin da dai za a yi, a yi ibada, sannan a ci gaba da tafiya inda aka yi sansani ko aka yi zango. To wakana ya tafaqqadu jaishu, yakan binciki rundunarsa ya ga wani hali suke ciki. Wata faƙada ɗair, sai ya binciki tsuntsaye, liyaral huda huda, don ya ga shi alhuda huda ɗin, allazi yaral ma'a, wanda yake shi Allah ya hore mai ganin ruwa, ta hatal ardi, ƙarƙashin ƙasa. Kamar yadda kuka ga yanzu ga masu yin burtsatse ɗin nan, suna da abin da suke zuwa su auna a wuri, in za a samu ruwa ko ba za a samu ba, kuma akwai matsala, za su baka bayani in ka je ka kira su ka ce su zo su kawa maka murtsace. To shi ma alhuda huda haka Allah ya hore mai abun. In ya zo kawai da ya sa min ƙari ɗin nan nashi, wannan tsinin bakin nashi, ya caki ƙasa, to Allah zai nuna masa cewa wannan wurin akwai ruwa, kuma ruwan ga matsayinsu, ga yadda za a yi, gashi gashi. Kawai sai ya nuna ma Annabi Sulaiman akwai ruwa wurin, sai kawai a kira aljannu su zo nan take su gina. Allah ya hore musu ƙarhi da kai ga abu nan take, sai su hitar da ruwa, sai a yi ibada. To ya zo yana neman alhuda-huda don ya bayyanar da inda ruwa yake don a yi wannan ibada ɗin. Shi alhuda-huda ɗin waya dullu alaihi bimin ƙarihi fiha, sai ya nuni da wannan cinin bakinsa a wannan wurin in ya ce ga inda ruwa yake. Fatasta harijuhul shayaɗin, sai shaidanu aljannun da aka hore ma Annabi Sulaiman su kuma su zo su hitar da ruwan. Lihtiyajin Sulaiman ilaihi lissalat, don buƙatar da Annabi Sulaiman ke yi da ruwan don yin sallah. Da ya zo yana neman alhuda-huda, falam yarahu, bai gan shi ba. Faƙala, sai ya ce, mali la ara alhuda-huda, me ya same ni ne na zo ina neman cikin tsuntsaye amma ban ga alhuda-huda ba? Ai a aradali ma mana ani min ru'yatihi, me ya hana ni in gan shi, me ya gitta ne ban ga alhuda-huda ba cikin sauran abokan tafiyarsa? Am kana min alga'ibin, ko kuma baya nan ne ya hita, ya yanki uzuri ba, ya tafiya shi. Falam arahu, ban gan shi ba, ligaibatihi, saboda baya nan. Falamma ta haƙaƙa, yayin da ya tabbatar da cewa alhuda-huda dai baya nan cikin tsuntsaye, ya tabbatar da cewa alhuda-huda ya tafi ba tare da ya nemi hanzari ba, ƙala, sai ya ce,
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Sai ya ce shi Annabi Sulaimani, la'u'azzibannahu azaban shadidan, ya ce tabbaci haƙiƙa sai na azabtar da shi azaba mai tsanani. Tun da ya tafi ya bar sauran abokan tafiyarsa ba tare da ya yanki hanzari ba, to tabbaci hakika sai na azabtar da shi azaba mai tsanani. Bi na tafi rishihi, in sa a tuttuge gashin jikinsa, a bar shi haka nan ba gashi ko guda ga jikinsa, ƙwarin ƙasa su ta cizon shi. Wa zanbihi, kuma in sa a kakkace gashin bindin shi. Wa ramihi fi shamsi, kuma a jefar da shi cikin rana.
Irin ladabi dai irin na soja. Kun san da askin kwalba ake wa mutum in yayi laifi, sai a sa shi ya je ya yi kneel down a cikin rana ya sha wuya. Ya ce to sai na ladabtar da shi tun da bai nemi hanzari ba da zai fita, sai na sa an yanke, an cire naman, an cire fatar gashin jikinsa gaba ɗaya, sannan kuma in sa a tsutsuke bindin shi, sannan kuma in sa a jewa shi cikin rana ya sha wahala. Fala yumtana min hawami, ba yadda zai iya kare kanshi daga kwarin ƙasa. Adaban askariyar, irin ladabtarwa na askarawa sojoji, irin wannan ladabin zan sa a yi masa. Kasan su kuma askin kwalba suke ma mutum, sai a kai shi cikin rana a sashe ya niddan, a ba shi wahala, ko a dinga cewa ya dinga tsalle-tsallen kwado. Aw la azbahannahu, ko kuma ma in yanke shi, in kama makogoransa in yanke shi tunda bai da da'a. Aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma tabbaci hakika sai ya zo mini da wani hujja wadda take bayyananna na cewa ga uzurinsa da yasa ya tafi ba tare da ya sanar da mu ba. Tunda yana da amfani, akwai lokacin da muke da bukatarsa ya kawo muna bayani inda ruwa yake mu yi aiki, gashi lokaci yayi ba mu gansa ba, to lallai tabbaci hakika sai na ya ɗauki ɗayan wannan hukunci, ko kuma ya kawo mini wani uzuri wanda yake abun nan. Kaga ya yanke da batun uzuri. Ina fatar an gane. To me ya faru?
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Fama kasa gaira ba'id, sai Annabi Suleiman alaihi salatu ya zauna wato dan jim kaɗan, ai yasiran min zaman, dan lokaci kaɗan. Ana nan wahadara li Sulaiman mutawadi'an, sai gashi alhuda huda ya dawo, sai ya halarto wajen Annabi Sulaiman yana mai kaskantar da kai, bi rafa'i ra'asi, ya daga kanshi sama, wa arha zanbihi, ya sako fiffike, ya sako bindin shi, wajen haihi da fikafikan shi, irin da soja ladabi irin na abun nan, ya yi salon, yana jan gindi, yana jan gashin bindin shi ƙasa, yana jan fikafikan shi ƙasa, ya daga kai sama, irin yadda dai kuka ga yan agaji na sarawa ɗin nan. Ya iso ya zo gaban Annabi Sulaiman. Da Annabi Sulaiman ya ga dai ya riga ya obey before complain, da ya ga ya ba da wuya, sai ya ce to me ya faru ne? Sai ya faɗi cewa ga uzuri, ga uzuri. Sai Annabi Sulaiman fa'afa anhu, sai ya masa rangwame, ya ce to an yahe maka. Wasu alahu amma laqiya fi gaibatihi, sai ya ce mashi to me ka, wani labari ka samu muna lokacin da ka tafi ba tare da, duk da baka yanki hanzari ba, amma dai ka riga ka ba da uzuri kuma an karɓa, wani labari ka samu muna? Faƙala, sai ya ce ahattu bi ma lam tuhid bihi, na kewaye ilimi da abin da kai Allah bai sanar da kai irin wannan ilimin ba. Kaga fa ji alhuda huda ƙarami ne daga cikin halittar da ke tare da Annabi Sulaiman, amma gashi Allah ya ba shi wani ilimi wanda shi Annabi Sulaiman bai da wannan ilimin. Kaga nan ma kuma Allah ya ƙara nuna masa cewa ya ƙara gane dai ni'imar Allah ɗin, Allah na iya yin ta koda ga na ƙasa da kai. Shi na sa dole ne mutum a matsayinsa, komin iliminka, ka zamanto ka yadda ka ɗauki ilimi ga na ƙasa da kai. Wannan shine gwaninta. Amma ka ce za ka wadatu da naka kawai, to ba za ka samu hikima ba. Sayyidina Umar an nuna cewa wata rana ya zo masallaci, sai ya ji wani na addu'a yana cewa Allahumma ja'alni minal qalil, Allahumma ja'alni minal qalil. Ah, sai ya tsaya da mamaki mutumin nan, wai wace irin addu'a yake yi? Allah sani cikin yan kaɗan, Allah sani cikin yan kaɗan. Sai Annabi Sulaiman, Annabi Sayyidina Umar ya tsaya yana kallon shi. Bayan ya gama addu'a sai ke cewa kai bawan Allah, na ji kana addu'a kana cewa Allah sani cikin yan kaɗan, menene dalilin wannan addu'a? Ya ce eh, ai duk inda Allah zai faɗi mutanen kirki sai ya ce qalilan qalilan ma yu'minun, qalilan ma tadhakkarun. Amma duk inda zai faɗi miyagu sai ya ce walakinna aktharuhum fasiqun. Gashi nan dai ya ce to ‘yan kaɗan ɗin nan da Allah ke ambaton nan shi yake roƙo Allah ya sa shi ciki. Sai Sayyidina Umar ya ce kai ko ɗan haɗa kowa ya hika ilimi. Alama ya samu wani darasi daga na ƙasa da shi kuma zai ɗauka ya haɗa da nashi. Shi na sa malamai suke cewa alhikimatu dallatul mumin aina ma wajadaha akazaha. Wani abu na wani bayanin kuma aina ma wajadaha fa huwa ahqqu biha. Hikima ita ce abun da mai imani, shi ita ce batacciyar dabban mai imani, inda duk ya same ta sai ya ɗauka ya haɗa da nashi. Ka ɗebo can, ka ɗebo can, ka ɗebo can, wata rana kai ma sai ka zama mai hikima. Amma an ka ce wai kai saboda girman kai baka yadda ka ɗauki fahimta daga na ƙasa da kai ba, to za ka zauna cikin dolanci ko da yaushe.
Ina fatar an gane. To da ya kira shi alhuda-huda, sai ya gaya masa cewa Allah ya sanar da ni wani abun da kai bai sanar da kai shi ba. Ai iddala'atu ala ma lam tattali alaihi, na yi cinkayen abun da kai Allah bai cinkayar da kai shi ba. Wa alimtu ma lam ta'lam anta, kuma na san abun da kai baka sani ba, wala junuduka, kuma ko duk cikin rundunar nan naka ba wanda Allah ya sanar da shi wannan abu, ni Allah yake banta da wannan. Wa hadhal kalam, wannan magana da alhuda-huda yayi, tanbihun li Sulaiman, faɗakarwa ne ga Annabi Sulaiman, ala anna adana jundahu, cewa na ƙasa ƙasa cikin rundunarsa, kada a haɗa ilman, ya kewaye da wani ilimi, mimma lam yahit bihi huwa, wanda yake shi Allah bai bashi wannan ilimin ba. Ina fatar an gane. Kaga wannan ma tawali'i zai ƙara sa shi. Liyakuna lutfan bihi fi tarkil ijab, don wannan ya ƙara rausasa zuciyar shi akan ganin mamakin kai, ka dinga ganin kai ka isa, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, sai ka gane cewa abu na Allah ne, Allah ke baiwa ga duk wanda ya so. Tun daga na ƙasa da kai Allah ya mai irin wannan baiwa din. Ya ce kuma waji'tuka min Saba'in, na zo maka daga ƙasar Saba'i, wata ƙabila ce a ƙasar Yaman, an ambace su da sunan kakansu. Ina fatar an gane. Ya ce to na zo maka daga Saba'i bi naba'in yaqin, da wani irin labari tabbatacce, ba shakku a cikin wannan labari. To me ya samu?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Ka dibi wata irin tsarin magana ma yadda ya ɗauko ta. Ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, na tarar da wata mata ke mulkin su. Ji yadda ya jeho maganar. Kaga wani irin tsarin magana na ƙwarewa wajen ma ba da labari. Kaga dole za ka nemi to ka ji wace irin mata ce kuma menene abun nan ɗin. Ina fatar kun gane. Don haka sai ya zo da magana da wani gwaninta a ciki. Ya ce na samu wata mata ke mulkin su. To suwa? Ina fatar kun gane. Hiya mamlakatun lahu, ita ke mulkin su. Ismuha Balqisu bintu Shurahil, sunanta Balqisu diyar Shurahil, min nasali Ya'rib, tana daga cikin 'ya'yan Ya'rib binu Kahdan, dan Kahdan. Wa kana abuha malikan aziman, babanta ya kasance sarki ne babba, mai babban sha'ani. Fa warisat mulkahu, sai ta zo da baban ya rasu sai ta gadi mulkin shi. Sai ya zamanto tun da ita ce diyarsa wadda za ta iya gadon sa, sai ya zamanto ita ce aka sa sarauniya ta gadi mulkin babanta. Ina fatar an gane. Ya ce wa utiyat min kulli shay'in, kuma wannan mata an bata duk abin da ake ba dan adam. Kaga maganar ta so ta yi muƙabala da shi ma, wa utina min kulli shay'in ko? Don dama akwai muƙabala cikin maganganu. Shi Annabi Sulaiman ya ce wa utina min kulli shay'in a can farko. To nan kuma shi ya zo ya bashi labari ya ce wa utiyat min kulli shay'in, an bata duk abin da dan adam ke buƙata. Kaga shi ma nan kuma wani tawali'i za a ƙara masa hawa yau. Tunda da ya ce Allah ya ba su komi, to ga wata mata ma ita ma mai mulki, Allah ya bata kowane irin abu da dan adam ke buƙata. An gane ko? Kaga wagga maganar ta yi muƙabala da tashi. Yahtaju ilaihi muluk, duk irin abin da sarakuna ke buƙata Allah ya ba wannan mata din. Min al'alati, na daga alolin kayan cikin gida da ɗaki da na mulki, wal uddatu, da kuma irin tanadi na makamai, duk wannan mata Allah ya yi mata wannan baiwa din. Bayan haka ga kuma walaha arshun azim, tana da wani irin gado wanda yake mai girma, wanda samun irin wannan gadon yana da wahala. Ya yi musa misalin gadon, ya ce ɗuluhu 80 zira'an, tsawon gadon zira'i 80, tsawon gadon. Ka dibi alhuda-huda da iya ba da labari. Wa arduhu 40 zira'an, faɗinsa kuma zira'i 40. Wartifa'uhu 30 zira'an, ɗaguwar shi kuma sama zira'i 30. Madrubun min az-zahabi wal fiddati, kuma an kera shi ne da zinariya da azurfa. Kadiba yadda dan wannan tsuntsu ya je leko wayannan abubuwa. Yace mukallalun bid-duri wal yaqut al-ahmar wa zabaraj al-ahdar wa zamarat. Yace kuma an ɗanfara ga jikin shi nau'i ne da yaqut da duri da zabarad Da zamarat, duk nau'i ne na zinariya da azurfa, irin sarrafa su da ake yi, a mai da su, a kere su, a mai da su wani tsarin wasu nau'in abubuwan kawa dai da za a sa a ɗanɗan fara ga abu ya dinga ba da launi da ake buƙata. Ya ce to duk an ƙawata wannan gadon da wa'annan abubuwan, duk an ɗanɗan fara ma gadon wa'annan kayayyaki na zinariya da azurfa. Wa qawamuhu kazalika, kuma ƙafafun gadon ma su ma haka suke, suna da iya nasu tsawon su ma. Alaihi sab'atu abwab, sannan gadon yana da ƙohohi guda bakwai. Ala kulli baitin babun, akan kowane ɗaki a cikin gadon akwai ƙofa mugulaqun kullalliya. Kaji alhuda huda da iya ba da labari, ya je duk ya lalle ko wayannan abubuwa, ya zo ya kawo labari. To me ya faru?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Kaga dai an yi muƙabala da shi can, wutiyar min kulli shay'in ko? To nan kuma sai aka dawo sai ce wajadtuha, sai dai kaico na same ta, wa qaumaha, da ita da mutanen sa, yasjuduna lishamsi, rana suke bauta ma. To Annabi Sulaimanu kuma Allah yake bauta ma, kaga na an wuce ta kuma kenan. An gane ko? Yace wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, kuma shaytan ya ƙawata musu ayyukansu na wannan bautar rana da suke yi, suna ganin daidai suke, sun ɗauki abun da muhimmanci. Fasaddahum anis sabil, ya kange su daga hanyar gaskiya, fahum la yahtaduna, su ba su shiriya. Saboda haka kaga nan kuma Annabi Sulaiman sai ya ƙara taka ƙasa da ƙarfi. Yanzu kuma an hita, tunda dai duk da an bata kowane irin abu, to yanzu kuma bata da imani. Duk ni'imar da aka yi maka babu imani, to ina amfanin wannan ni'ima? Kaga shirme ne. Duk yadda kaga mutum da ni'ima a duniya kaga, amma Allah bai bar shi ya gane addinin Allah ba, ai ba hasara da ta wuce wannan. Cikan ni'ima shine Allah ya yi ka musulmi, sannan kuma ka mutu akan addinin musulunci. Kai cikarta ma gaba ɗaya aka ce shiga aljanna, kamar yadda ya zo a hadisi. Ina fatar an gane. To saboda hakan ga sai aka nuna masa cewa to ashe yanzu ga ma yana iya komi da ita kenan. Duk abubuwan da ta tara, tunda babu imani, to in ya tsaya shi akan imani zai yi aiki. Don kaga waccan magana na abin da sura ke karantar da mu ya hito a nan. In ya tsaya ya haɗa, ya mai da zuciyar shi ga Allah, ya tsaya zai ma Allah aiki, to Allah kuma zai rinjayar da shi akan ta, duk da makaman nata da duk abin da ta mallaka din. Ina fatar an gane. To me ya faru?
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Ya ce alla yasjudu lillahi, kai ina ma da sun zo sun bauta ma Allah da wa'ancan abubuwa da shaidan ya ƙawata musu, suna bautar rana, suna dukawa, suna ba da girma wajen rana. Ina ma da Allah ne suka zo suka bauta ma wanda yake allazi yukhrijul khaba'a, wanda ke fitar da ɓoyayyen abu cikin ɓoyayyen ƙwaya da za a je a sa, Allah ya saukar da ruwan sama ta fitar da tsiro ƙarƙashinta. Allah ke wannan aiki. Kadiba kawai kai zaka je ne kawai ka zuba ƙwayar gero, kila kawai ka watsa su ne, wani wuri ka watsa biyar, wani wuri ka watsa shidda, wani wuri ka watsa 10. Lokacin da ka watsa su ɗin nan, wani yayi gabas, kanshi yayi gabas, wani kanshi yayi yamma, wani ya kihe ƙasa. Yaushe ka san lokacin da ake Allah ke turowa a zo a jujjuya kawunan nan su dawo su dubi sama? Dibi lingaɓun gero yadda yake, in ya hito ɗin nan baya da ƙarfi, ko yaro ƙarami in ya zo ya abun nan zai hince shi ba wuya, ko ba haka ba ne? Amma ji ƙarfin ƙasa, amma zai fasa ƙasa ya hito. In ba Allah ba, wa ke wannan aiki? Duk duniya yadda muka fahimci kimiyya da fasaha, in Allah ya ban mu lokacin da muka zo aka zuba ƙwaya hatsi ɗin nan a cikin ƙasa, sai Allah ya ce to mu je mu gyara su su koma daidai yadda za su tsiro. Duk fasaha mu da kimiyya za mu iya? To ashe wani cewa da ake ga masara bature, ga geron bature, ga wane ne wane ne, ai duk shirme ne. Dubara ce kawai yayi ga na Allah din, baya da nashi. In duk duniya aka haɗa mu mu yi ƙwayar gero guda, za mu iya duk fasaha mu da kimiyyar mu? Sai dai a ɗauko na Allah a yi dubara. Saboda haka kaga ashe ɗan adam gaba ɗaya ya gano cewa shi gajiyayye ne kawai, Allah babu kamarsa. Ina fatar an gane. To a ya ce ina ma da sun yi bauta ga wannan wanda ke fitar da ƙwaya cikin abu ɓoyayye, A cikin ruwa ya hitar da tsiro. Wata rana sai ka zo ka tarar da abun nan wanda yake dalin gabu, kana iya bantale shi nan ba wuya, amma wani lokaci a kwana a tashi sai ya zo ya yi kara, inda za a kallo karan na a zuwa maka bulala sai ka kama kuka. In ba Allah ba, wa ke irin wannan? Wanda yake shi Allah ɗin nan, allazi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi, wanda ke fitar da abun da yake boyuwa a cikin samai da kasai, a ƙarƙashin ruwa da ƙwaya hatsi. Wa ya'lamu ma tukhfuna, kuma Allah na sanin abun da kuke boyewa cikin zukatanku, wa ma tu'linuna, da abun da kuke bayyanawa da halussanku, duk Allah ya sani. Ko ka bayyana ko ka ɓoye, duk Allah ya sani. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Na'am.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
To Allah ya ce to Allahu la ilaha illa huwa, Allah shine ainihin wato babu abun bauta da gaskiya sai shi, rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma. Nan ma kaga an yi muƙabala da maganar Balkisu kenan, walaha arshun azim. Ina fatar an gane. Kaga ita tunda an ce tana da gado mai girma, to Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim yayi muƙabala da nata shi ma. To me ya faru?
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Nan malamai suka ce akwai wuri ne na sujada in mutum na karatun Alkur'ani in ya cika sharuɗa. Kamar dai da muka sani, akwai wurare wajen kusan 10 ko 11 ne wanda suke shari'a ta ce in kana karatun Qur'ani ka kawo, ko da sallah kake, za ka yi sujada, amma sai ka karantar da mamunka. Kada baka karantar da mamunka ba, kawai su ga ka faɗi ka yi sujada, kaga sai wani kila sai ya ce inna lillahi ko subhanallahi da sauransu. To dole sai an karantar da mamu cewa akwai wurare 11 cikin Qur'ani wanda in ana karatu aka kawo wannan wurin za a yi sujada, ba kuma yanke magana karatun za a yi ba. In dai ka cika sharuɗa za ka yi sujada, in baka cika sharuɗa ba to ba yankewa za ka yi ba. Kamar yadda gardawa suna yin wani abu na in aka zo sai a dace wata kalma. To ya za ka dace magana Allah? Ba a dace magana Allah. In dai ka cika sharuɗa ka yi sujada, in baka cika sharuɗa ba ka bar shi kawai ka karanta ka wuce. Wannan shine ka'ida a shari'a. An muka karanta littattafan fiqhu, duk abin da suka yi bayani kenan. Ba a yanke wata aya sai an zo ƙarshen aya sai a yanke. Kamar yadda zaka ji in gardawa ne sai su ce Allahu la ilaha illahu illahu, wani ma sai ya ce rabbul arsh. To kaga ba a yi ma Qur'ani, tunda tsarin Allah ne ba magana dan adam bace, to ba gyaran da zaka yi a ciki. In dai ka cika sharuɗa ka yi sujada, in baka cika ba ka karanta ka wuce. Wannan shine ka'ida ta shari'a. Allah ya ba mu dacewa. To me ya faru?
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Kala Sulaiman lil huda huda, sai annabi Sulaiman ya ce ma huda huda, sananzuru, za mu tsaya mu dubi wa magana da ka kawo na labarin wannan mata. Asadaqata fi ma ahbartana bihi, shin wanga labari da ka kawo muna gaskiya ka zo ka faɗa, ko ka yi dubara ne don ka samu uzuri da ba za a yi ma hukunci ba? Am kunta minal kazibina, ko kuma kana cikin makaryata? Ai min hazan nau'i, daga irin wannan kala din, fa huwa ablagu, wa irin wannan kalma din shine yafi kai matuƙa a wurin tsoratarwa. Yace to saboda haka za mu tsaya mu tura mu je mu gani, a je a bincika wannan labari da ka zo da shi, mu gani cewa shin gaskiya ka zo ka gaya muna, ko kuma ka faɗi magana ne don ka ɗauki hankali, alhali kuma ba gaskiya kake ba. Summa dallahum alal ma'i, sa'annan aka ce to lokacin sallah ya muna buƙatar ruwa, za mu yi sallah, nuna muna ina ruwa yake a nan inda muka yi zango muka yi sansani. Sai ya je ya nuna ga inda ruwa yake, ya sa bakin shi ya yi dai an gunguni gunguni shi, sai ya ce to ga inda ruwa yake nan. Fasta haraja, aka fitar da ruwa din, wartawa, aka sha aka koshi, wata wadda'u, suka yi alwala, wasallu, suka yi sallah. Summa kataba Sulaimanu kitaban suratuhu, sai annabi Sulaiman ya rubuta wasiƙa. Ga yadda wasiƙar take, yace: min Abdullahi Sulaiman bin Dawud ila Bilqisu malikati Saba'i, bismillahir rahmanir rahim, assalamu ala man ittaba al-huda, amma ba'd, fala ta'alu alayya wa atuni muslimin. Summa daba'ahu bil miski wa hatamahu bi hatimihi, summa qala lil hudahud.
Sai ya rubuta wasiƙa, ya ce ga abin da ya rubuta a cikin wasiƙa ɗin. Ya ce daga bawan Allah Suleiman ɗan Annabi Dawud zuwa ga Balkisu, sarauniyar Saba'i, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shiriya. Bayan haka, kar ku yi mini girman kai, ku zo mini kuna musulmai. Sai ya sa abun nan ya manne takardar ta wasiƙa. Wa hatamahu bi hatimihi, sannan ya sa zoben shi sai ya mai abun nan stamp. Sai ya ba Huda Huda, ya ce ga wasiƙa nan, ka je ka kai, za mu gani wannan labari da ka zo mana da shi gaskiya ne. Kaga wasiƙa ga duk dai tsarin da ake yi na wasiƙa ya haɗu a wannan wurin. Saboda haka sai ya ce to gashi nan, ka je haka yi, mu ji in abin da ka faɗa muna gaskiya ne, in kuma ƙarya ka yi za mu ji. Ya ruhe shi da almiski, ya sa turaren almiski ya manne shi, sannan ya sa zoben shi ya mai hatimi, sai ya bayar ya ce je kai. Sun maƙala li huda huda, sannan ya ce ma alhuda huda ɗin, izhab bi kitabi. Na'am.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم، ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Sai ya ce masa ga wasiƙa, izhab bi kitabi haza, tafi da wannan wasiƙa tawa, fa alqihi ilaihim, ka jefa wannan wasiƙa zuwa gare su, ita Balkisu ɗin da ita da mutanenta. Summa tawalla anhum, sa'annan ka ɗan je gehe kaɗan kusa da inda kake jin maganganun da suke yi. Fanzur ma za yarji'un, ka saurara ka ji menene za su mai da jawabi akan wannan da wannan wasiƙa da ta zo da ita da kuma rundunarta da suke kewaye. Ka saurara ka ji menene za su ba da amsa, ko menene amsar da za ta dawo akan mu. Ina fatar an gane. To ko da ya je ya cimma tana mitin da ita da jama'a ta kawai, sai kawai ya jeho wasiƙa bisa, wasiƙa tana gangarawa ya ta faɗa bisa ga cinyarta. Falamma ra'atu, yayin da ta ga wasiƙa ɗin, irta'ada, sai ta firgita. Wa hada haufan, sai kuma ta dawo ta ɗan kaskantar da kai a tsorace, ta ina shi wasiƙa ta shigo mata ta irin wayannan wuraren, gashi har bisa ƙawarta wannan wasiƙa ta faɗa. Summa waqafat ala ma fihi, sa'annan ta ce kai, bari dai in ga menene cikin wannan wasiƙar. Sai ta buɗe wasiƙar ta ga menene aka rubuta ciki. To me aka ce?
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
To, qalat, bayan ta buɗe wasiƙar ta karanta, ta ga irin abin da Annabi Sulaiman ya rubuto ɗin can da muka karanta. An aiko mini da wata wasiƙa wadda ta mai girma. Zan mahtum, kuma wato mai girma, an yi mata hatimi. An Ibnu Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam, an samu hadisi daga dan Abbas daga Annabi tsira da amincin Allah, kala ya ce karamatul kitab hatimatu, darajar wasiƙa stamp ɗin da aka samu mata. Ko gidan waya ka je ka kai takarda, ana lura da stamp ɗin da ka azo akan wasiƙa ɗin. Za ka ga in dai ka sa stamp mai tsada ko ka manna stamp da yawa, za ka ga ta fi saurin kaiwa. Wanda duk ya san lokacin da ana gidan waya ɗin nan ya san haka abubuwan suke. To saboda haka ana gane darajar wasiƙa ne da irin stamp ɗin da aka sa mata. An gane ko? To shine sai ta gaya musu cewa to an waje homin wata wasiƙa wadda take mai girma, don ta dubi stamp ɗin da aka yi, ta dubi kuma da almiski aka rufe wasiƙar. Ta ga in ba babban mutum ba, ba wanda zai iya yi wannan wasiƙa ɗin. Ce kawai jama'a fa, 'yan majalisa ta, an aiko mini da wata irin wasiƙa mai girma. To saboda hakan ga sai bayani daɗa. Ga kuma mai gabatarwa ya tsaya. To za mu tsaya nan, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah shi yafe, abinda ya yi tsanani Allah ya kawo muna sauƙinsa, wanda ya sauƙi Allah ya kara muna sauƙinsa. Allah ya nuna muna gaskiya gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna muna ƙarya ƙarya ya nisantar da mu da gare ta. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da muka ji wannan karatu. Muna fata hankalinmu zai dawo yadda za mu iya aiki da darussan da muka ji a ciki. Kuma gobe sai a zo da wuri a ji inda za a tashi akan wannan labari da kuma yadda aka ƙare.
Alhamdulillah, akwai takardu da aka aiko, tambayoyi. Ɗaya tambaya, ɗaya neman addu'a. Wannan dai na cewa, malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ina fata malam ya sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Ina so a taya ni da addu'a, Allah ya bani haihuwa. Na gode, malam.
To, muna maki fatar alheri, Allah ya baki haihuwa, da duk musulmin da ke da buƙatar haka Allah ya yi masa baiwa.
A wannan kuma na cewa, da fata malam ya sha ruwa lafiya. Tambaya ita ce, malam, mutane ne guda biyu suke gaba, wato ba sa magana, sai aka musu sulhu amma ba su dawo yadda suke da ba. Amma idan ɗayan ya yi wa ɗayan sallama, ɗayan yana amsawa. Shin malam, su ma suna cikin waɗanda ba a karɓar ayyukansu ne? Allah ya sa mu dace.
Yana magana kan hadisin da manzo Allah ke cewa in musulmi suka yi gaba da junansu ta wuce kwana 3, to suna haɗuwa da juna, kowa na kawar da juna kan shi da ɗan uwansa, ba za a karɓi ayyukansu ba. Ina ganin hadisin da yake magana kenan. To tunda ai har suna magana, ai sun wuce wurin kuma. Sai dai daɗa in shi wancan ɗin bai mai magana, gudan kawai ke yin sallama, to shi ya fita daga wannan haɗarin. Wancan da bai yi ɗin shine zai iya faɗawa cikin wannan haɗarin. Wannan shine. Saboda haka in musulmai suka yi gaba wadda take ba wadda shari'a ba shari'a ce aka bi ba, son zuciya ne ko kuma al'amari ne na rayuwa, ba a son ta wuce kwana 3. In ta wuce kwana 3 kuma aka ci gaba da yi, to ayyukansu kullum suna samun nakasa ne. Saboda haka ba a yin gaba sama da kwana 3 tsakanin musulmi da musulmi dan uwansa. Allah ya sauka.
Amin.
Na'am.
To alhamdulillah, insha Allah mun zo ƙarshen abin da za a gabatar. Yanzu sai addu'o'i kuma kamar yadda aka saba, akwai jama'a da dama wanda suke sanarwa cewa suna buƙatan a sa su a addu'a da matsaloli daban-daban.
Na'am.
Da kuma ƙasar mu, kada mu manta da ita kullum, mu sa ta cikin addu'a. Allah ya ƙara mana zama lafiya da albarka, ya ba mu alherin da muke tsammani za mu samu. Allah ya tsare mu daga dukkan sharri.
Amin.
Arama.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da waɗannan ƙayoyi da muka karanta, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka gafarta wa malumanmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka mu'assis na wannan ƙungiya a Sheikh Ismaila Idris, Allah ka masa rahama. Ya Ubangiji, muna roƙonka malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka gafarta musu, Allah ka kai haske kabarinsu, Allah ka sa aljanna ce makomarsu da mu baki ɗaya. Ya Ubangiji, muna roƙonka malam da yake karantar da mu a wannan ƙofar gida, Allah ka saka masa da alkhairi. Bukatunsa na alkhairi duniya da lahira, Allah ka biya masa. Abubuwan da yake karantar da mu, Allah ka ba mu ikon sawa cikin ayyuka. Ya Ubangiji, muna roƙonka kowa da bukatarsa ta alkhairi, Allah ka biya mana. Marasa lafiyan cikin mu, Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka zaunan mana da wannan ƙasa lafiya. Damuwoyi da yake damun mu, Allah ka kwaranye mana su. Ya Ubangiji, muna roƙonka wannan gari da wannan jiha, Allah ka zaunar da su lafiya. Mai martaba Sarkin Katagum, Allah ka ƙara masa albarka. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ƙara masa tausayi akan waɗanda yake jagoranta. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka biya masa buƙatarsa ta alkhairi. Ya Ubangiji, muna roƙonka idan mutuwar mu ta zo, Allah ka samu cika da imani. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.